Haidar, daga ina?
Wallahi na ɗan fita ne, bari dan jan dan kwanta.
A'a, zo tukunna, zauna, ina son magana da kai.
Amma yaya, da magana ba mai muhimmanci ba ce, kaina yana ɗan ciwo ne. Dan so nake.
Ai mai muhimmanci ce, ko da baka dawo ma da neman ka zan yi, ai zauna.
Okay.
Ina Mustapha?
Mustapha ya tafi unguwa.
Ah, kamar ya tafi?
Eh, ai daman ka san na ce maka ba waje na zo direct ba. Ya zo ne in muka ɗan gaisa, yana da abokanan da zaka kai musu ziyara, ba iya nan ya zo kaɗai ba.
A'a, ka faɗa min gaskiya. Hanifa, da ke da Haidar duka halin ku ɗaya.
Ya gari?
Wallahi lafiya ƙalau, kwana da yawa.
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah. Kwana da yawa.
Wallahi Allah lafiya ƙalau, kin ɓace.
Wallahi tallahi.
Na kika shiga ne?
Ina nan wallahi, ina gidan mijina.
Ah, kin aure ma kenan. Allah bai barka dai.
A sai yanzu ka ganni kenan.
Wallahi ai hankali na da bai kawo kanka ba.
To, salamu alaikum.
Awon lafiya.
Lafiya ƙalau.
Kana lafiya.
Alhamdulillah.
Amma mutum ya ka samu mata bai labai. Ka riƙe ta hannu biyu biyu saboda wannan na yi karatu da ita, tana da hazaka, ga ilimi, ga nutsuwa.
To malam, nawa ta baka kake mata wannan kodawa haka fi sabilillahi? Wace makaranta kuka yi da shi?
Biyu ke.
A'a. Allah isa dai lokacin da za ku rabu ba a yi wannan mai rubuce-rubuce.
Ga damuwa a rai ya sanya shayi. Ƙanin miji, ƙanin miji ne.
Amma ni ba ma wannan ba tukunna. Shi Mustapha mun tattauna da shi, ya ce ya san Hanifa. Kuma kai ya aka shi ya san Hanifa, kai a makarantar kai baka santa ba?
Kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin.